الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. باقي والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan maraice na Asabar 24 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1445 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 1 ga watan 6 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Lu'lu' wal Marjan fi mattafaqa alaihi shaykhan daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a garin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 211. In ba manta ba muna karatu cikin Kitabul Hudud. Makon da ya gabata mun cike da ƙarshen babu rajmil Yahudi ahli dhimmati fi zina. Da haka yau za mu tashi babi mai biye masa wanda shine babi na 8, babun haddul khamri. Babun da yake bayani akan haddin wanda ya sha kayan maye. Sawa'an giya mai ruwa-ruwa ce, sawa'an wiwi ce wacce ake kunna mata wuta, sawa'an syrup ne wanda ake sha, ko ma me ake cewa kwatami ne irin wanda ake danna kai a ciki dan abu, duk ɗaya ne. Domin kalmar khamru shine duk abin da ke bugarwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu muskirin khamrun, duk abu mai bugarwa sunansa khamru, giya. Al-khamru ma khamara al-aqla, shi khamru shine abin da yake rufe hankali, daga khamara ne bi ma'ana satara, da kama khamara al-aql ai ma satara al-aql, kuma ma askara qaliluhu wa kathiruhu haram. Duk abin da ke sa maye da ɗan kaɗan ɗinsa da mai yawansa dukkan su haramun ne. Da haka haddin wanda ya sha kayan maye, wannan shine abin da zai fi fito da abun fili a gane, ba wai sai giya ba. Mashaya kowa da irin abin da yake sha. Idan ka fassara ka ce giya kawai, wani sai ya ɗauka ɗan wiwi bayi da hukunci a musulunci, ɗan Benylin totalin, ɗan koken, duk waɗannan sai su ɗauka su ba su da hukunci a musulunci. Sai su ɗauka kawai wanda ya sha giya mai ruwa-ruwa shine yake da hukunci, wanda kuma ba haka ba ne ba. Duk wanda ya sha kayan maye wannan akwai hukunci a kansa, to hukuncin shine za mu ji, kuma sawa'an ya bugu ko bai bugu ba, domin ƙwaƙwalwa ƙwaƙwalwa ce. Akwai wanda in ya sha giya kaɗan ba ta bugar da shi saboda sabon sha ko saboda ƙarfin kwakwalwarsa ko ƙarfin jininsa. Akwai kuma wanda ko ƴar kaɗan ya sha sai ya bugu saboda ƙanƙantar kwakwalwarsa ko kuma abin nan rashin ƙarfin jininsa. To sawa'an ko ka bugu ko baka bugu ba, in dai ka sha kayan maye to haddin shan giya ya hau kanka. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 1108. Hadithu Anas radiyallahu an, hadisin Anas Allah ya kara masa yadda. Qala Anas ya ce, jalada an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam fil khamri. Manzo Allah yayi hukuncin bulala game da shan giya, game da shan kayan maye. Bil jaridi, bulalar yayi da ganyen dabino. Ganyen dabino shi ake kira da aljarid, abin da da Hausa muke ce da shi me tsabga. Tsabga da Hausa shine sunan ganyen dabino, zaka gan shi kamar bulala ko? To da wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi duka ga mashayin giya. Wanni ali kuma annabi yayi hukunci game da mashayin kayan maye na duka binni ali da takalma. Ma'ana shi mashayi ko a dake shi da bulala ko a dake shi da me? Da takalmi. Duk annabi yayi haka. Wata rana an kama wani mashayin ya zo, manzo Allah ya sa aka zane shi da bulala tsabga. An gane ko? Ganyen dabino kenan. Wata rana kuma wani da aka kama shi ya zo, shi kuma annabi ya sa aka yi masa duka amma da takalmi. Wa jalada Abu Bakrin 40.
To dukan da Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi a nan ba a faɗi adadin bulalar ba, amma sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, yayi duka game da haddi na wanda ya sha kayan maye, ya yi masa bulala 40. An gane ko? Duk da cewa akwai ruwaya cikin Sahih Muslim da take nuna shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi 40 din. To sannan Abubakar shi ma yayi 40 din. Umar ma a farkon halifancinsa 40 yake yi. An gane ko? Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Hudud, babu darbi bil jaridi wan ni'ali, babun da yake bayani akan dukan mashayi ko wanda ya sha kayan maye bil jaridi da ganyen dabino ko tsabgar dabino, wan ni'ali da kuma takalma, jam'u na'al. An gane ko? Hadisi mai lamba ta 1109, hadithu Ali radiyallahu anhu, hadisi Ali ibn Abi Talib, hadisin Ali dan Abi Talib, Allah ya kara masa yadda. Qala Sayyidina Ali ya ce, ma kuntu li uqima haddan, ban kasance ina tsaida wani haddi ba ala ahadin, bisa ga wani wanda ya aikata abin da ya cancanta a yi masa haddin, fa ya muta kuma ya mutu, fa ajida fi nafsi, in ji zuciyata ta soso har in ji ba daɗi. Sayyidina Ali ya ce ba na damuwa da wannan. Ma'ana mutumin da ya aikata laifi, laifin da a cikinsa akwai haddi, sai aka zo ana yi masa, garin yin haddin sai ya mutu. Sayyidina Ali ya ce duk wanda ya aikata laifin haddi ana yi masa haddi ya mutu, bana jin komai a raina, amma banda mutum ɗaya. Sai ce illa sahibal khamri ko illa sahibul khamri. Zaka iya yin nasba sai zama mustasna bi illa, mansubun bi illa, domin illa adatul istisna'i ce, kuma tana daga cikin nawasib. Duk fi'ilin da ya zo bayanta akan yi a sunan da ya zo bayanta akan yi masa nasaba. An gane ko? To da haka ya ce babu wanda nake jin damuwa dan ane masa haddi ya mutu sai mai shan giya ko mai shan kayan maye. Yace fa innahu law mata, domin shi mai shan kayan maye da a ce a wajen haddi ane masa haddi zai mutu, Sayyidina Ali ya ce waddaituhu, da sai na biya diyyarsa. Wa zalika, abin da yasa haka, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama lam yasunna, ay lam yasunnahu, mazala bai iyakance bulalar da za a yi masa ba. Da haka shi yasa a wajen bulalar in ina yi, in ji Sayyidina Ali, idan ya mutu to ni sai na biya diyya. An gane ko? Cewa Annabi bai iyakance bulala ba, malamai suka ce akwai ruwayar da ta nuna iyakancewa, kamar yadda na gaya mana cin Sahih Muslim. Imam Muslim ya rawaito hadisi ya ce jaladan Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam 40 wa Abu Bakr 40 wa Umaru 80. Annabi yana yin bulala ta mashayi 40, Abubakar ma da ya zo haka ya ci gaba da yin 40, amma Umar da ya zo shi kuma sai yake yin me 80. Saboda me? Saboda mutane kayan mayan sun burin ƙasa, sun faɗaɗa, kuma shaye-shayen yayi yawa. Sai ya ce wa kullum sunna, kowanne daga cikin wannan in an yi sunna ne, ko kai 40 ɗin ko kai me 80 ɗin. Sai ya ce wa haza ahabbu ilayya, kuma wannan ne yafi soyuwa zuwa gare ni. A wani hadisin cikin Sahih al-Bukhari daga As-Sa'ib ibn Yazid ya ce kunna nu'ta bisharibi ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa imrati Abi Bakr wa sadran min khilafati Umar فنقوم إليه بأيدينا ونعالنا وأرديتنا حتى كان آخر إمرة عمر فجلد 40 حتى إذا أتوا وفسقوا جلد 80. Mun kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama wani lokaci Annabi yayi bulalar da irgawa yayi 40, wani lokaci kuma babu irgawa, kawai dai a zazzana mutum, kuma wani lokaci dukan a yi masa da tsabga, wani lokaci a yi masa da takalmi, kai wani lokaci ma da gefen riga ake tattafkar mutum. As-Sa'ib ibn Yazid ya ce haka ake a zamanin Annabi. Haka lokacin Sayyidina Abubakar shi ma wani lokaci ai bulala 40 a irga, wani lokaci ai duka Zubar gade ba irgawa, da takalma ko kuma da gefen riga ko kuma da tsabga. Yace har sai da lokacin Umar ya zo sai aka tsayar da haddi ƙwaya ɗaya, shine bulala 80. Me ya ja? Yace atawwa fasaku, saboda mutane wuce gona da irin nasu ya ƙaru, fasikancin nasu ya daɗu. Wannan duk malamai suka ce yana nuna shugaba yana da dama a nan yayi ijtihadi. Yanzu kayan maye da yanzu da zamanin sahabbai wanne ya fi? Yanzu ya fi. Domin a wancan lokacin kayan mayen ƙididdigaggu ne, amma yanzu baka isa ba ko kana sha ka san adadin su, sai dai iya wanda kake shan kawai. Dan abin da hankali ma bai kawo kansa ba yau ana shan sa ayi maye. Kaga bula za a sha ta ayi maye, sholisho ana sha ayi maye, abubuwa da yawa wanda hankali ma ya wuce tunani duk ana shan su ayi maye. To da haka abin da wannan yake nunawa shine shugabanni a yanzu suna da dama su sa wata doka mai tsanani ba ma waccan ba, dan dai ne a dakatar da wannan barnar. Wannan shine abin da malamai suka ce. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bar abin ƙofa buɗe, sahabbai suka zo suka yi ijtihadi, to ya nuna shugabanni suna da dama su yi ijtihadi. Umar ya ƙara adadin daga 40 ya kai shi 80. Saboda me? Saboda illar ƙaruwar kayan mayen da kuma yawan shan da ta'amuli da ake da su. To da haka yanzu ma da shugabanni za su yi haka, falillahi alhamdu. Yanzu da za a ce duk wanda aka kama da wani kayan maye a yanke masa kunnen hagu, yayi, in dai an san yanke kunnen zai sa su daina. An gane ko? Ko a ce duk wanda aka kama shi yana shan kayan maye a zo da tirelar siminti sai ya sauke ta duk. In dai an san wannan zai sa ya daina, shi ma yayi. Albabu maftu, ƙofar a buɗe take, ƙofa ce ta ijtihadi. Babban abin da ake so a kai gare shi shine a daina shan, a daina shan. Da haka malamai suka ce wannan ya nuna cewa ƙofa buɗe ana iya yin ijtihadi a wannan babi. Aikin sahabbai ya nuna haka. Da haka shi haddin giya ba abu ne wanda yake an tsayar da mutane a kansa ba, mutane suna da dama su yi ijtihadi. Shi yasa Ibn Hajar ya ce wa fil hadisi mashru'iyyatu ijtihadi al-imami fi ba'd al-uqubat allati lam ya'ti fiha nassun sarih. Cikin wannan hadisi akwai dalili na shari'a da ke nuna shugaba zai iya yin ijtihadi a wasu daga cikin horo wanda nassi ƙarara bai zo da iyakance su ba. An gane ko? Wannan shine abin da ake kira da ijtihad, ya halatta a irin wannan babi. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Hudud, babu darbi bil jaridi wan ni'ali. An gane ko? Babu qadri aswaqi ta'ziri, babin da yake bayani akan adadin bulalu da ake yi na jan kunne ga wanda ya aikata laifin da ba a ce a yi haddi a kansa ba. Kun san akwai laifuffuka da yawa da shari'a musulunci bata faɗe su da kuma iyakance haddin da za a yi a kansu ba. An gane ko? Yanzu kamar irin askin nan da samari suke na banza, ko? Da tara gashi da suke irin na ban mali ɗin nan wanda 'yan faira suke yi. Na ga wani ɗan faira ya ce duk wanda ya ce a faira ba a haukacewa ƙarya ne, Shehu yana haukata mutane, sai ya buɗe kansa ya nuna aka gani ya ce gashi ma. Kaga shahida shahidun min ahliha, an mu muka faɗa sai a ce ƙarya muka yi. Amma wallahi ya ce duk wanda ya ce Shehu baya haukatar da mutane to ƙarya yake yi. Ya ce kai Shehu ma maye ne, ya cinye zuciyarsu. Wannan shine gaskiya, wallahi shine gaskiya. Allah ne yake matsar bakin su su faɗe ta aji. Kar ka ɗau abin da wasa. In mu ne muka faɗa sai a ɗauka kamar wata hamayya ce, ba hamayya ba ce. Kuma yanzu kana buƙatar sai an ce maka Shehu yana haukata su? Yanzu ka kalli irin su ɗan anti, ka kalli irin su wani su wani su wani. Yanzu har sai an ce maka waɗannan suna da matsala ta ƙwaƙwalwa? Baka da buƙatar sai an gaya maka in dai kana da fahimta. Walaysa yathbutu fil azhani shay'un idza ihtaja an-naharu ila dalil.
Larabawa suka ce to ai ba abin da hankali zai yarda da shi in dai rana ma sai an kafa mata hujja. Yanzu rana duk da fitowar ta kace baka yarda ba sai an kafa mata hujja. Yanzu wannan barnar duk da bayyanar ta kana buƙatar wata hujja kuma? Da haka ya ce shehu yana haukatar da mutane, shi kuma addinin musulunci yana sa mutane mai hankali da nutsuwa. To daga nan sai ka gane shin abin da shehun ya zo da shi addini ne? Shi ne musuluncin da manzo Allah ya zo da shi? Sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama ana kwatanta su da wanda suka fi kowa nutsuwa, musamman in suna gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, in yana karanta musu Qur'ani, in yana musu wa'azi. Aka ce tsuntsu wanda ya fi kowane tsuntsu tsoro, amma saboda natsuwar sahabbai da ƙanewarsu yakan ɗauka duwatsu ne saboda ganin ba sa motsi ya zo ya hau kansu ya tsaya. Kaga irin tarbiyyar da shi annabi ya mutane ta natsuwa. Amma mutum kaga ya tashi tsoho shekara 60 70, wanda ya kamata zaman ma yanzu ya rinka yi na hankali, amma kaga yana tsalle yana tumuwa. Yanzu akwai wani tsoho da nake gani, ban san ko kuna ganin sa ba a social media, a sa masa kiɗa ya tarawa yana taka. Dan Allah wannan ina hankali a cikin sa? Kuma yanzu wannan waliyi ne, shine masoyin annabi. Wannan cin mutuncin annabi ne, jingina wa manzo Allah irin wannan shirmen da shiriritar, wallahi cin mutuncin annabi ne. Duk da yake an saba a cikin su ne zaka ji wani yana cewa wal iyazu billah shine wai dan iskan annabi. Jingina wa annabi kalmar iskanci ta dace? Su ne nigogin manzon Allah, wal iyazu billah. Jingina wa manzon Allah kalmar niga, shi niga ko ubansa ba za a jingina masa shi ba, domin nagari na kowa mugu sai me. Amma ko uban niga ba zai alfahari ya ce wannan ɗana ne na haife shi niga sunansa. Amma ka ɗauki wannan ƙazantar kalma ka jingina wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, saboda ka mai da addini wasa, ka mai da addini wargi. An ce maka in dai kana tare da ɗariƙa wance ko shehuwa ne, kai komai ba matsala. In dai kana ɗariƙa shehuwa ne, yi duk abin da kai ba matsala. Kaga wannan cin amanar al'umma ne, cin amanar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne, wannan yi wa addinin musulunci zagon ƙasa ne. Ina fata an gane. To daka gargaɗi shine ta'aziri, jan kunne. Hukuncin da shari'ar musulunci bata ce ga yadda za a yi ga wanda ya aikata ba, to an ba wa shugabanni dama su yi abin da suka ga ya dace. Yasa za ku ga hizba suna kama yaran nan masu askin banza, wani lokaci a je a zazzane su, wani lokaci a aske musu kan. Wannan yayi daidai, ba laifi ba ne ba ma bayan an zane su an aske musu kan a kai su su share kasuwa. Duk yana cikin horo, duk a cikin aiki ne. Ko a sa su share titi, duk yana cikin aiki. Ba wani wanda zai zo ya ce dan me za a yi masa haka. Eh, shari'a ta ba da dama ga shugabanni su yi duk abin da zai yiwu wajen su ga sun ja kunnen mutane, sun tsayar da su gaburan aikata abubuwan da ba su dace ba. Kamar yanzu wani ya zo yana shan taba, a ce ai taba ba ta cikin kayan maye, ai ita ba a yi mata haji, an yadda, amma kuma za a ja kunnen mai sha. In an ga dama sai a maka bulala 100 ta taba, wiwi a yi maka 20 ma. Domin idan an ganka wani sabo-sabon ustazu ne ka fara fanɗarewa, ka fara shan taba, to an san ina za ka tafi ƙarshe, wiwi ko? Domin ta nan muka fara wai kuturu ya ga mai kyazbi, dole a yi ƙoƙari a sa maka waje a tare ka. Don aka zazzane mutum ciki da bai, ya ga ya je ya yi jinya kwana biyu an masa ruwan ɗumi, to gobe ba zai sake yi ba. To haka ɓarayin takalman masallaci. Kaga ya kamata a kawo mutum a yi masa dukan tsiya. Kayan mata kama a sare ma kafa duk a cire. Eh, ta'aziri ne, shi ta'aziri bai da kaɗan bai da babba. Ana yin sa ne gwargwadon me yadda zai dakatar da barna. Shi yasa a da lokacin da Bahaushe yake cikin hayyacinsa ya san mutunci, yana da tarbiyya, yana da kaza. Ku tambayi a fadar sarakuna ya ake ta'aziri, jan kunne. Kawai idan mutum ya yi laifi, ya wani abin rashin mutunci a gari, sai a kawo shi gaban sarki. Lokacin da ake girmama sarakunan ana mutunta su, sai sarki ya ce kai wane ka aikata kaza? Fadawa su ce Allah taimaki sarki. Sai ce to Allah ya tsine ma.
To daga nan fa ba za a auri ƴarsa ba, ba za a ba shi aure ba, an daina ciniki da shi. Za a ce wanda sarki ya tsine mai, tsinuwar sarki a da tana da muhimmanci, tana da kima, tana da daraja. A sanadiyar haka wani sai ya gudu Lagos, sai ya gudu Shagamu, sai ya gudu Kwari, can ya tafi kudu, ya shekara 40 bai dawo ba, saboda sarki ne ya tsine mara. Duk gari zai ɗauka. Kuma ko yanzu za ku gani idan aka samu wani hakimi ko wani dagaci ko wani mai unguwa ya yi ba daidai ba, in aka kai shi fadar sarki, mai sarki yake mara? Tuɓe masa rawani ake a gaban mutane, a warware rawaninsa, a cire ma hula kan ya fito kwal a gan shi, to shikenan an gama hora shi, ai sarki ya tuɓe rawaninsa. Amma saboda da ana sa hula, da mutane ba sa tafiya kai tuɓe, amma yanzu duk kai kamar taɓare duk sun buɗe su, dama a buɗe suke, ballantana ka ce in an tuɓe, daman kan ma a tuɓe yake. To da haka dai wannan shine ta'aziri. To amma da sharaɗi, shi ta'aziri in bulala za a yi, to ita bulala tana da iyaka. Amma in ba bulala za a yi ba, wani abun ne, to wannan shine bai da iyaka. Sai hukuma ta duba abin da ta ga ya dace. A ƙarƙashin wannan ne aka samu tara-tara da za ku ji an ce an ci tararsa kaza, to shi ma da a ƙarƙashin ta'aziri ne. Idan an san mutane in ana taɓa kuɗinsu za su kiyaye doka da oda, in suka taka laifi su biya, wannan zai sa su rinƙa kula, to sai a ɗora musu haraji. Idan ka tsallake farin layin 'yan Karota ka biya kaza, in kana tuƙi kana waya ka biya kaza. Ba wani wanda zai zo ya ce wannan zalunci ne ko ya ce babu wannan a musulunci, akwai shi a babin ta'aziri. An gane ko? Wannan ya halatta. To amma dai kamar yadda na faɗa, in bulala ce to ita kuma ba a wuce 10, ba a wuce bulala 10 da sunan jan kunne ko da sunan tarbiyya ko da sunan horo na makaranta. In kaga an wuce bulala 10 to sai dai in haddi ne. Amma za ka ga wasu daga cikin malaman makaranta sai ce sai wa yaro bulala 100. To da kayi masa bulala 100 shikenan bulala ta gama bin jikinsa, yanzu ya saba da ita. Haka yanzu dan ka zo za ka yi masa wata 5, ya shanya 100 ma, shikenan yanzu ya daina tsoron bulala. To kaga tsarin tarbiyya kuma ta lalace. In yaro ya koma ya daina jin tsoron malaminsa, ya daina jin tsoron na gaba da shi, to ai magana ta lalace, magana ta lalace. Da haka idan malami ne a makaranta zai wa yaro bulala, kai ya wuce 10, 5, 6, 3, 7 sun isa. In an kuke 9, in an kuke 10. Kuma ita bulala abin da baka sani ba a wajen yaro, ganinta ya fi shiga jikinta tsoro. Ya rinƙa ganinta ya fi ka doke shi da ita ban tsoro. Domin idan ta matso kusa da shi ta taɓa shi, to tsoronta raguwa yake, kwarjininta raguwa yake yi. Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rinƙa rataye bulalu a cikin gida, domin ganin bulala kaɗai ladabi ne ga 'yan gida. An gane ko?
Na'am.
Ganin bulala kawai a gida ladabi ne ga 'yan gida. Ana yana sa su shiga taitayinsu, su shiga cikin natsuwarsu. To haka nan iyaye a gidaje, duk laifin da ɗanka zai maka kar ka yadda kai masa bulala sama da 10. Idan kai masa sama da 10, maimakon gyara ka koma ɓarna fa. Kamar magani ne, bature ya ce ko likita ya ce a sha 3, sai kai ka ce bari ka sha 4 ka ninka. Yanzu gyara kai ko ɓarna? Ɓarna kai, ba zai maka aiki ba. A madadin ya amfane ka sai me? Sai ya cutar da kai. To haka duk abin da shari'a musulunci ta sa masa iyaka, musamman a babin tarbiyya, to kiyaye shi shi yake sa yaron yayi tarbiyya. Saboda shi ɗan adam ba wanda ya san shi sama da Allah da ya halicce shi. Ya san abin da zai gyara shi, ya san abin da zai lalata shi, ya san abin da zai ja masa ƙaimi, ya san kuma abin da zai bazama shi. Da haka hatta ladabin yaro da tarbiyyantar da yaro da komai, ba abin da musulunci ya bari, ba abin da musulunci ya bari. Da haka idan ka sani sai kaga kayi tarbiyyar ƴaƴanka cikin sauƙi, ba su gagare ka ba, ba su fanɗare maka ba. Amma rashin sanin da hayaniya da harguwa da shiririta ba za ta sa su nutsu ba. Yadda kai ma ka bazama haka za su bazama, yadda ka zama shashasha sai su zama mashiririta. Allah ya kiyaye.
Amin.
Hadisi mai lamba ta 1110, hadisu Abi Burda, hadisin Abu Burda al-Aslami.
Na'am.
Radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Kala ya ce kana annabi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana cewa la yujladu fawqa ashari jaladatin, ba a bulale mutum sama da bulala 10, illa fi haddin min hududillah, sai dai a cikin haddi daga cikin haddodin Ubangiji, kamar haddin zina ga wanda bai taba aure ba yayi, da nassin Qur'ani za a yi masa bulala 100 namiji ko mace. Azzaniyatu wazzani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Kaga nan ana bulala 100 da nassin Qur'ani. Sai kuma bulalar haddin ƙazafi, an gane ko? Wallazina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum shuhada'u illa anfusuhum fa shahadatu ahadihim arba'u shahadatin billahi innahu lamin al-kadhibin. Wal khamisata anna la'nata Allahi alayhi in kana menene can min as-sadiqina in kana min al-kadhibin wa yadra'u anha al-'adaba an tashhada har zuwa ƙarshe. A ƙarshe sai Allah ya ce fajliduhum 80 jaldatan wala taqbalu lahum shahadatan abada. Kaga 80 jalda a haddin ƙazafi. In kai wa mutum ɓace, in kai wa mutum sharri, in kai masa ƙage, kuma ka kasa ka kawo shaidu huɗu, to a shari'ar musulunci sai an maka bulala 80. Kaga nan ma an ayyana 80, kaga 80 huɗu sau 10 sau huɗu kenan ko sau takwas kenan. Can kuma 100 10 sau 10 kenan. To amma abin da ba haddi ba to bulalarsa baya kaiwa 10, shine ta'ziri, jan kunne. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Hudud, babu kaifa, babu kami ta'ziri, kami ta'ziru wal adab, babin da yake bayani akan adadin ta'ziri da kuma ladabtarwa. Babun al-hudud kaffaratun li ahliha, babin da yake bayani akan haddi kankarar zunubi ne ga wanda aka yi wa. Idan mutum ya sha giya a duniya sai aka yi masa bulalar shan giya, to in an je lahira Allah ba zai tashi wannan zance ba, ba ma zai tadda shi a littafinsa na zunubi ba, an goge tunda an masa hukunci. Wannan yana cikin karamcin Ubangiji. Allah baya tada zance, in an riga an maka hukunci to ya wuce. To haka nan idan mutum ya yi zina bai taɓa aure ba, sai aka kama shi, sai aka yi masa bulala 80 ko aka yi mata bulala 80, to maganar ta ƙare. A lahira ba za a ɗaga wannan zancen ba, wannan bulalar ta kankara laifin. To amma in ba a yi ba fa, to fa zance yana nan da sauran rina aka ba. Dan kar ka ɗauka kayi a duniya ba a yi ma ba, Allah ya suturta ka ya rufa ma asiri, ka ɗauka ruwa ta sha. A'a, zancen yana nan, kes ɗin yana nan. Ko da a ce an maka wani hukuncin amma ba wanda Allah ya ce ba, to zancen yana nan. A kama mutum ya yi zina, ‘yan sanda su karɓi 5,000 a hannun sassake shi, to wannan baya nuna me? Baya nuna an wanke shi. Wannan 5,000 za a yi musu hisabi su da shi. Idan dokar ƙasa ce ta ce su karɓa, za su yi bayani. In zalunci suka yi wajen karɓa, za su yi bayani. Amma shi a wajen Allah wannan kes ɗin bai mutu ba. Ga abin da Allah ya ce in ka yi aima ba aima ba, to ka zo lahira. Sai dai fa idan mutum ya tuba, tuban kuma ya yi kyau, kuma Allah ya ga dama, to sai ya yafe masa. Ya shiga tatal mashi'a, wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Haka ya shiga tatal mashi'a, in ya ga dama ya yafe ma, in bai ga dama ba kuma zai tada zancen. An gane ko? To shi yasa za ku ga da yawa daga cikin sahabbai idan suka aikata laifin da ake yin haddi, ba sa samun natsuwa sai sun zo me an musu, saboda suna ganin gwanda a gama a duniya kan aje me lahira. Saboda rashin wayo ne ka bar kes bai mutu a duniya ba sai an je lahira. Ba wayo ba ne ba. Domin in a lahira ce fa za a yi ma bulala, ba fa irin ta duniya za a yi ma ba. A'a, bulalan lahira ba mutum ne yake ba, mala'ika ne yake yi. Kuma dorinar ba irin ta nan ba ce, irin ta can ce. Yasa Allah madaukin sarki ce kazalikal azabu wal azabul akhirati akbar. Wannan ma ta duniyar azaba ce, amma ta lahira fa tafi. Law kanu ya'lamuna, inda mutane sun sani. Da haka gwanda ai maka bulalinka na nan duniya, ka je ka dan sha paracetamol ɗinka, ai maka ruwan ɗumi ka wuce. Amma wallahi in an je can ba daɗi, a zane ka kuma ba ruwan ɗumi kuma ba paracetamol.
Kuma a nan in an maka bulala ba dole kowa ya sani ba, ƙololuwa kawai iya wanda suka ji labarin sun sani, amma fa a can kowa sai ya sani, domin rana ce da kowa yana nan a filin, kuma in ana magana kowa hankalinsa yana wajen, ba kamar duniya ba. Yanzu duniya sai wani abu ya ce cinye kana gari ma baka sani ba. Sai lokaci ka ji labarin ka ce au an yi abu kaza aka ai ban ma sani ba. Amma a lahira ba haka ba ne. Yawma idhin yattabi'una da'iya la iwaja lahu, ranar da kowa sai ya amsa wa mai kiran da ba a bauɗe masa, ba a bauɗe masa. Yusmi'uhum ad-da'i wa yanfudhu humul basar. Mai kira guda yake kira kuma kowa yana ji, sannan ido yana kaiwa kan kowa, ana ganin kowa da kowa. Hadisi mai lamba ta 1111, hadisu Ubada ibn Samit, hadisin Ubada dan Samit radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda. Wa kana shahida Badran, ya je yaƙin Badar, an yi da shi. Me ake nufi da wannan? In an ce wane ya je yaƙin Badar, me ya sako a ƙarƙashi? Dan aljanna ne. Mumtaz. Da kaji an ce sahabi ya je yaƙin Badar, abin da ake so a ce maka dan aljanna ne. Saboda Allah ya ba da aljanna a dunkule ga 'yan Badar, adadinsu kuma 313 ko da 'yan kai, ba dai su kai 20 ba, 300 da 'yan kai. Manzo Allah ya faɗa a hadisin Bukhari ya ce wa ma yudrika anna Allah tala'a ala ahli Badr fa qala i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Tuni Allah ya kalli 'yan Badar da idan rahama ya ce ku je ku yi duk abin da kuke so na yafe mu. To amma abin da zai baka mamaki, duk da wannan garantin da aka ba su, ko me za su yi 'yan aljanna ne su, amma ba a gansu suna shan giya ba, ba a gansu suna zinace zinace ba, ba a gansu suna taka shari'a sun daina sallah sun yafa sallah ba. Saboda wannan shine haƙiƙanin sanin Allah. In ka san Allah daɗa tsoronsa kake, in ka san Allah daɗa girmama shi kake. Manzo Allah shi yafi kowa sanin Allah kuma shi yafi kowa kiyaye dokarsa. Da aya ta sauka inna fatahna laka fatahan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. A madadin annabi ya kwanta ana gaya masa fa kai ne ma zaka buɗe aljanna kowa ya shiga, in baka je ba ma ba za a buɗe ba, ba mai shiga. Domin mala'ikan da ke riƙe da makullin aljanna idan manzo Allah ya je yayi sallama, bayan ya amsa zai ce man anta, waye kai? Sai manzo Allah ya identifying kansa sai ya ce ana Muhammad. Sai ya ce bika umirtu, kai aka ce in ka zo in baka mukullin, in ba kai ba kada in ba kowa. Sai ya buɗe masa. Amma duk da haka manzo Allah a wannan lokaci sai ya zage dantse, ibadarsa sai ta ninka ta da. Yana sallar dare har kafarsa ta kumbura har ta fashe tana ruwa. Kai Allah da kansa sai da ya ce ban saukar maka da Qur'anin nan dan ka kai ga haka wahala ba, ma anzalna alaikal qur'ana litashqa. Matarsa Aisha ta ce wai dan me ake sallah ba dan a shiga aljanna ba? Allah ya ce ya baka, ba za ka sauƙaƙa wa kanka ba. Ya ce Aisha afala akunu abdan shakura. To wannan shine sanin Allah na manzo Allah. Yanzu kawo arifai da ake cewa arifai ƴan ɗariƙa, kowace daga ciki tijjaniyar ta ne, ƙadiriyar ta ne, na kashabandiyar ta ne, asurusiyar ta ne, duk wanda kaji an ce da shi arifi wai ana nufin wanda ya san Allah. To zaka ga shi baya sallah. Sai ka samu mutum in ya zama arifi ba zai sallah ba, ko ya ce ya yafa ma sallah ka a yi ta, ko ya halatta ayyukan fasikanci kamar yadda da bakinsu suke faɗa muke ji bayan abin da muke karantawa. To da dama za ka ga shehi yana zina, to ka ɗauka kai ne ka ga idonka ne ya ga yana zina amma ba zina yake ba. To wannan irin raina hankali. Za ka ga shehi yana shan giya, kai ne ka ga yana shan giya amma ta yi ta rikida ta zama fura. Wannan irin rainin hankali ne, giya ta rikida ta zama fura. To kaga wannan shine sanin Allah a wajen su, wannan kuma shine sanin Allah a wajen Annabi da sahabbansa. To dan Allah tsakanin su waye masanin Allah gaske? Su din ko Annabi? Ai ba haɗi ba. Wannan sanin shanu suka yi wa Allah, sanin shanu. Da san ba shi kan ce na san shi ba sanin shanu ba, to akwai sanin shanu. Sanin shanu shine kai musu sanin bai ɗaya, amma ba za ka iya tantance wacce ce wannan ba wacce ce wannan, saboda suna da kamanni da juna. Innal baqara tashabaha alaina ko. To amma sanin Allah na gaske na keke da keke wanda annabi da sahabbai suke da shi, Kuma dukkan mai imani yake da shi shine sanin da yake gadar da ganin girman Allah, sanin da yake gadar da abu Allah, sanin da yake gadar da a kiyaye dokokinsa, abu shari'arsa. Amma duk sanin da zai sa ka fanɗare masa, to irin sanin shedan ne ga Allah. Sai da ya san Allah sannan ya taka dokarsa, sai da ya san Allah sannan ya wulaƙanta shi, sai da ya san Allah sannan ya ce ba zan bi ka ba. Lam akun li asjuda li basharin khalaqtahu min salsalin min hama'in masnun. Da haka wannan yake nuna maka idan kana so ka san Allah da gaske ba ɗariƙun sufaye zaka bi ba, me zaka bi? Sunna. Hadisan manzo Allah zaka karanta waɗanda suka ƙunshi wannan bayanan, su za su sanar da kai Allah. To amma kullum su abin da suke cewa a'a abu shehunnai su za su sanar da mutum Allah. Shehunnan daga abin da suke yi fa, ga abin da suka rubuta a cikin littattafansu ba. Allah ya ce eh, su ce a'a, kuma yadda haka za a san Allah. Wannan ko shakka babu shine abin da ya bayi zuwa ga mutane suke taka shari'a a yau, suke yin abin da suka ga dama. Wani har kaga ya kalli ya ce da Allah aljanna in dai ba za ka sa wani ba bana so. Yanzu ba Allah ba, ko babanka ka ce da shi gidanka ba zan shiga ba, in fa ka faɗa haka ka zama ɗan albarka ko ka zama tantirin ɗan iska. Amma Allah ka kalle shi ga cewa aljanna dan bai sa Shehu wani ba, waye Shehu wani? Kai ne a wajen ka kake ganin Shehu wani ne, a wajen Allah bawa ne, ba kowan kowa ba. Kuma idan ya ga dama ya sa shi a wutan sai me? Kayansa ne. Faman yamliku min Allah shay'an in arada an yuhlika al-masih ibn maryam wa ummuhu wa man fil ardi jami'an. In duk Allah ya kona kowa, waye sai ce masa dan me? Amma rashin sanin Allah ne da wargi da kaza da kaza. Domin hanyar da aka bin wacce ake ganin za a san Allah ba ita ce annabi ya bi ba, dan haka ba za ta dire ga inda annabi ya dire ba. Ba za ta dire da inda annabi sallallahu alaihi wasallam ya dire ba. Da haka dai Ubada ibn Samit dan aljanna ne, amma ba mu taba jin ya daina sallah ba, ba mu taba jin ya koma yana shan giya ba, ba mu taba jin yayi kaza yayi kaza yayi kaza ba. Amma yau abin mamaki ga wasu nan da ƙaryar banza ake ce da su za su shiga aljanna, suna ta zagin Allah, suna zagin annabi, suna zagin addini, suna taka shari'a. Wanda ya ce da su zai sa sa aljanna, shi kansa bai sanya za a yi da shi ba. Wallahi bai sani ba, wallahi bai sani ba. Ke da kai ka je kai duk abin da ka ga dama, zan sa ka aljihun kai ka aljanna. To ai bai ma san aljannan ba, bai ma san ta ba. In dai aljanna sai ta aljihu za a shige ta, to ba wacce Allah yake nufi ba ce ba. Kuma kai yanzu sun mogal ɗinka kake so a yi ko so kake ka shiga da yanci? Gwamnatin Najeriya duk taɓarɓarewarta tana hana su mogal. Rawuka nawa aka kashe wajen me? Su mogal. Amma Allah shi za a yi wa su mogal? A ɗauki mutane a aljihu kuma a kewaye a walan keluwa a wuce da su kamar shinkafa daga bodar Kwangwalan ko bodar Mai Aduwa ko bodar Jibiya. Wannan rashin sanin Allah kenan. Wa ma qadarullaha haqqa qadari. Duk wanda yake wannan wallahi bai san da wa yake magana ba, bai san Allah ba subhanahu wata'ala. Da haka dai Ubada dan Samit yana daga cikin waɗanda suka je yaƙin Badar, Badari ne, an gane ko? Ai shahida Badaran kenan. Wa huwa ahadun nuqaba lailatal Aqaba, kuma yana daga cikin wakilan mutanen Madina a daren ganawa. Nuqaba jam'i ne na naqib, naqib shine wakili. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. نقيب مفرد ɗin kenan, jam'in nuqaba. Lokacin da annabi yake Makka ana zaman tsoro, zaman ɗarɗar, farkon da'awa. To mutanen Madina suna zuwa Makka kasuwanci. Daga nan sai suka samu labarin musulunci, har suka saci jiki a ɓoye ba a sani ba, suka je inda annabi yake ɓoye a gidan Arqam ibn Abil Arqam, suka tattauna da annabi, yi musu bayanin musulunci, suka fahimta, suka gamsu. To sai suka dawo su ma suka zo suka faɗa a gida. Da yawa mutanensu suka yadda suka karɓa, Suka zo suka ce da manzo Allah, ka ba mu wani wakilin ka wanda zai rinka koyar da mu addini yana jan mu sallah kafin ka zo wajen mu. Sai annabi ya ba su Mus'ab ibn Umair. Da haka mutanen Madina da yawa sun musulunta kafin annabi ya je Madina. Domin malaman tarihi suka ce ba wani gida kafin annabi ya zo Madina wanda Mus'ab bai shiga ya wa'azi kuma an samu wanda suka musulunta a gidan ba. To shine sai suka turo wakilansu mutum 12, sai suka zo suka gana da annabi a ɓoye, aka yi arrangement na yadda hijira za ta kasance. Mun yadda za mu baka mafaka a garinmu, za mu baka kulawa a garinmu, za mu baka masauki a garinmu, amma sharaɗin ɗaya ne ƙwallin ƙwal, shine ka kawo kanka da kanka. Mu ba za mu raka ka ba, mu ba za mu zo mu ɗauke ka ba, saboda muna zaman lafiya da mutanen Makka, mun yi alƙawarin zaman lafiya da su. Yanzu idan suka ga mun goyi bayan wani wanda suke faɗa da shi, to wancan alƙawarin ya warware. To da haka ba za mu warware wancan alƙawari na zaman lafiya ba. Abinda za ka yi, ka san duk yadda za ka yi ka kawo kanka Madina. Da ka shigo Madina, to yanzu kai kuma ka zama baƙonmu, ka shigo cikin alfarmanmu. To su kuma in suka biyo ka suka ce za su kama ka, su ma sun keta alfarma, sun karya dokokin ƙasa da ƙasa na yarjejeniyar zaman lafiya. To mutanen da suka zo suka yi wannan ganawa da annabi cikin mutanen Madina su ake kira da nuqaba. Ubada ɗan Samit yana cikin su. Su a wajen su wannan daraja ce, kamar a wajen sahabin Makka ne a ce da shi muhajiri. Ka san ƙololuwar darajar da za a ba wa sahabi ɗan Makka a ce da shi ne muhajiri, to shi kuma ƙololuwar darajar da za a ba sahabin Madina a ce da shi yana cikin ahadun nuqaba. Da haka Ubada ɗan Samit ya samu rabo da yawa, ya je Badar, da Badar ya samu aljanna, kuma yana cikin ahadun nuqaba lailatul Aqaba, ɗaya daga cikin wakilan mutanen Madina 12 da suka zo suka gana da annabi dan su gayyato shi dan ya dawo Madina. To shi wannan Ubada mai wannan daraja, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, wa haulahu isabatun min ashabihi. Lokacin da ya faɗi wannan maganar da zan gaya muku, in ji Ubada, a kewaye da shi akwai taron jama'a na sahabbansa. Kalmar isaba jam'i ne na usba, an gane ko? Wanda kalmar usba ana nufin adadin da bai gaza 10 ba. Wasu malamai suka ce daga 10 zuwa sama shi ake kira usba, wasu suka ce a'a, sama da 10, sai daga 11 zuwa sama su ne usba. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. ‘Yan uwan Annabi Yusuf suka kira kansu da suna Usba, ‘ya'yan Annabi Yaqub, kuma adadin su 10 ne. Da haka shine malamai suka ce usba tana fara ne daga 10 zuwa sama. To da haka mutanen da suka ji wannan magana, in ji Ubada ɗan Samit, lokacin da annabi ya faɗe ta, suna kewaye da shi sun kai 10 zuwa sama. An gane ko? Min ashabihi, daga cikin sahabbai. Manzo Allah ya ce da mutanen Madina su Ubada da ire-iren su, ya ce bayi'uni, ku yi mun caffa, ku yi mun mubaya'a, ku zo ku kawo hannunku mu haɗa hannu da hannu bisa ga sharaɗi da yarjejeniyar Allah tushriku billahi shay'a, ba za ku haɗa Allah da kowa a komai ba. Tauhidi shine a farko. Duk wata yarjejeniya da musulmi zai shiga, farkonta shine banda me? Shirka. Namiji ko mace, ka karanta Qur'ani ka gani, duk wata yarjejeniya in dai musulmi ne zai shige ta, to farko shine me? Ba shirka. Ya ayyuhan nabiyyu idza ja'aka almu'minatu muhajiratin yubayi'unaka ala alla yushrikna billahi shay'an wa la yasriqna wa la yaznina wa la yaqtulna awladahunna ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم.
Ba lada.
Da aka ya ce za ku yi mun mubaya, amma sharadi na farko shine ba shirka, ba shirka. Amma yanzu ana magana ba shirka ba shirka, wani sai ya rinka ganin an matsa masa. Wannan shine maganar da tafi ɗaukar hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam a duk lokacin da zai magana da waɗansu mutane. Kuma wannan yana nuna duk darajar ka, duk kimar ka, bata wuce a ce maka banda shirka ba, banda shirka ba. Domin su kansu annabawa tare da darajar su da kimar su, Allah yana jan kunnen su akan me? Shirka, tare da ya san bayi za su yi ba, amma dan ya nannaga musu Kuma dan irin abin da ake cewa da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Ubangiji ya ce ula'ika allazi walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu, bayan ya kawo annabawa 18 a aya a waje guda. Cikin wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa Yaquba kullan hadaina. Can a ƙarshe sai ce walau ashraku la habita anhum ma kanu ya'malu, duk da sun yi shirka sai mun bata aikin su. Haka da annabawa ake. Haka ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. To in dai annabi za a ce banda shirka, kai kawai dan kayi shirin ka zama Shehu shikenan sai a ƙyale ka, ba za a ce maka banda shirka ba kuma kana yi. Annabawa ma fa ba sa yi, amma aka ja kunnen su. To ina ga kai wanda a dabaibaye take da kai, za a faɗi an kira sunanka ko ka ce a kira sunan wani, za a tashi an kira sunanka ko kai ka kira sunan wani. Wannan ba shirka ba ce? Shirka ce, shirka ce. Kuma in ban da son zuciya, yanzu har mutumin da yake ɗariƙa a yi masa maganar shirka ya ce babu ita, tsakani da Allah shirkar da take cikin ɗariƙa ba ta fi shurin masaki ba? Kuna gani ba ku hana ba, sai ma ɗaura gindin ayi da kuke yi. Mutane suna sujjada ga hotunan shehunnai, mutane suna zuwa gindin kaburburan shehunnai suna kiran sunayensu, su kira, su kira, su kira, su faɗi buƙata. Akwai shirkar da tafi wannan? Babu. Mutum zai tashi ya ce shehuwa ne, zai faɗi ya ce shehuwa ne. Wa shahida shahidun min ahliha. Wani ɗan ɗariƙa ne ya ce wai Ahlus sunna wai ba sa karanta littattafansu, wai ba sa karanta Madarijus Salikina baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in na Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Banda shirmi da shashanci, halifan sa fa shi yake karanta. Lokacin da yan ɗariƙa suka kasa karanta littattafansu, namu fa suke karanta. Mu muna karanta naku ne don mu muku hayaki,
Na'am.
amma ba dan mun yarda da abin da ke ciki ba. Amma ku kuna karanta namu ne don kun yarda, don akwai abin ɗauka. Halifan Tijjaniya fa yake karanta Madarijus Salikina a gidajen rediyo duk ana sa, amma bai sani ba ya ce ba a karanta. A gidanka ma ana karanta baka sani ba, kuma ba a fito da abu ƙwaya ɗaya na kuskure ba har yanzu. Ba dan wai Ibn al-Qayyim baya kuskure ba, ba ma'sumi ba ne, zai kuskure. Mu aqidan mu ba ma'sumi sai annabi. Amma dai har kawo yanzu ba mu ji inda halifan ya ce ai a waje kaza kuskure ba ne, har yanzu ba mu ji ba. To a wannan karatun ne halifan ya faɗa, yau da dama za ka ji wani in zai faɗi sai ce shehuwa ne, in zai tashi zai ce shehuwa ne. Ya ce wannan kuskure ne, wannan ba da awai ɗan izala ba ce?
Za mu ci.
Ya ce wannan kuskure ne, shi shehun in shi zai faɗi wa yake kira, in zai tashi wa yake kira, to ka kira wanda shi ma shehun yake kira bana. Wannan ba shine gaskiya ba, wannan ba shine izala ba. Akwai izalar da tafi wannan?
Babu.
To kaga mun ci ku da yaƙi. An gama da ku fa, sai dai ku haƙuri. A ce yau shehun ɗariƙa, halifan ɗariƙa yana wa'azin izala, ba magana ta ƙare ba.
Ta ƙare malam. Ba da lada.
To kamar ƙaramin Malam Jafar ce take ta bayyana, ba gidan da ba mu da wakilci. Izala ci gari, an riga an cinye gari. Wani mai wa'azin barkwanci ya ce izala ta gama da kowa, sai ka ga saurayi duk izala ta kwashe samari, ba kwa ji? Duk izala ta kwashe samari. Kuma shi fa da yake faɗa wannan ɗin ba ɗan izala ba ne, amma waƙi ne, haka a reality ne. Yau malaman mu in tafsirin azumi ne ana tafsiri sai ka ji an ce a dakata, a dakata, wani zai musulunta, ko ba haka ba? Ana shigo da mutane musulunci, amma kai kana kwasa daga musulunci kana kaiwa waje. Sai ana magana ta a tsaya wani zai shiga ɗariƙa. A duk kana musulmi da har yanzu ba ɗari. Ita ɗariƙa damar daga musulunci ake kwambatin a tafi. To in mun ce musu mu tarawa annabi jama'a muke, ku kuma kwashewa kuke yi, baza masa kuke yi, hasada kuke mai, ɗaya mai kuke kuna kaiwa shehunnai. To kuma sai su ce a'a, to in kun yadda annabi kuke tarawa jama'a, ku kira mutane zuwa ga sunnar samana, ku aje wurin duka na shehunnai, ku ɗabbaka na sunnar annabi ku gani.
Tawagar da jama'ar ta tattaru a fadar annabi, ba shi kenan ba. Da haka dai sai ga halifan Tijaniya yana wa'azin izala, yana cewa in za a tashi kar a kira kowa sai Allah, in za a zauna kar a kira kowa sai Allah, kar a kira sunan shehunnai. Amma wallahi na san da yawa daga cikin yan ɗariƙa sun ji haushin sa akan wannan magana, wasu sun zage shi a zuciya saboda su ba haka suke so ba, a bar mutane su ta kiran sunan Shehu a madadin sunan Allah. Haka wanda duk yayi wannan ya cuci kansa, duk wanda ya sa ka kai wannan ya cuce ka. Ubangiji ya ce wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'da'an wa kanu bi ibadatihim kafirin. Ba batacce sama da wanda yake kiran wani koma bayan Allah, kuma wanda har a tashi alkiyama ba zai iya amsa maka ba, bai ma san kana yi ba, shiriri ka kake yi. A wata ayar ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadhurruk fa in fa'alta fa innaka idhan adh-dhalimin. Kar ka kira wani koma bayan Allah wanda ba zai amfanar da kai ba, ba kuma zai iya tsare maka cuta ba. In fa kai haka to ka zama azzalimi. Azzalimi ana nufin mushriki. Da ka ya ƴan uwa ya kamata mu gane, ya kamata mu hattara. Ana kiran mu zuwa ga daidai muna bazama, ana ruɗan mu da cewa wani san annabi, amma ƙarya ne wallahi, a baki ne, a aikace ba haka ba ne ba. Wani na ci karo da shi a social media yana cewa wai ka taɓa jin an cewa ɗan izala na annabi? Yayin da ba na annabi ba shi ake kawo masa. Mu da mun tuntuna ai a nan muke. Abin tambaya shine ɗan izala yana da zikiri saɓanin na annabi? Yana da salati saɓanin na annabi? Kai ne da na Shehu ne, yanzu kiranka ake ka zo ka zama na annabi, kai ba nasa ba ne. Amma ɗan izala ai na annabi ne, saboda bai da komai sai na me? Sai na annabi. In zai sa riga tambaya sa ya annabi yake sa riga, da wani hannu yake sawa, da wani hannu yake cirewa, me yake faɗa in zai sa, me yake faɗa in zai cire, in zai shiga gida wace addu'a annabi yake in zai shiga, in zai fita wace addu'a annabi yake in zai fita. Aikin fa kenan. Baka taɓa jin wani malamin izala ya ce ga addu'ar Ibn Taymiyyah bai falala kaza a je ai ba. Duk da jingina mana Ibn Taymiyyah da ake ta yi, mun yadda namu ne, amma namu ne ta fuskar malanta, malami mai karantarwa kamar sauran malamai. Ba muna nufin ma'asumi wanda za mu bautawa ba irin yadda kuke bautawa shehunan ku, ba wannan muke nufi ba. A yau yadda zaka zo ka ce a shiga ɗariƙar Shehu Tijjani, baka taɓa jin mun ce a zo a shiga ɗariƙar Ibn Taymiyyah ba. Ibn Taymiyyah bai da ɗariƙa. Kullum abin da Ibn Taymiyyah yake cewa abu sunna, abu sunna. Haka Ibn Taymiyyah bai da ɗariƙa, Ibn Taymiyyah bai kawo wani lazumi ba, Ibn Taymiyyah bai kawo wani zikiri ba saɓanin na manzo Allah, in ya kawo nuna. Amma kai shehun ka wane da wane da wane duk na annabi sun yi masa ƙaura, sun masa tawaye. Har ga ƙotaran cikin ku waɗanda su ba sa iya bakin su, mutum zai fito ya ce shi wallahi a sallah ma ba salati Ibrahim yake ba, salatul fati yake. Wannan ba gaɓotari ba ne a cikin mahaukaci, wannan mahaukata wannan ba lamba ɗaya ba ne. Na san in ya kauce sai sun masa faɗa, ya zaka faɗa haka, duk da abin haka ne, amma Allah ya matsu bakinsa ne ya faɗa, su sauran ba za su iya faɗa ba, amma hakan suke yi. Wallahi wani ɗan ɗariƙa ya gaya mai ya ce wallahi malam mu ba mu san wani salati ba sai wannan dama. Duk inda aka ce ai salati Ibrahimi mu shi muke yi, salatul fati muke yi. Yace kuma ka gwada ka gani, ka je taron yan Tijjaniya za a shafa addu'a, ka ce ai salati Ibrahimi ka gani, hararka za su. Ai salatin annabi ba, wanda shi annabi wallahi hararka za su. To kuma wannan sai zo yana ce maka shine na annabi, shine na annabi. Na annabin Bahaushe ba? Allah ya kyauta. Wanda yake annabawan iri iri ne, wani ya ce su ai Shehu Ibrahim din shine annabin su. To mun gane na wani annabi, na annabi Shehu Ibrahim naku. Ai da bakin sa ya faɗa. Eh, shi ma wani abin tausayin tsoho, ya wuce shekara 50 amma yana wannan gigita. Bai iya bakinsa ba, ai fito ya faɗi wannan magana. Wai sai gashi ya dawo kuma yana a'a, ai abin da nake yi, wani abin da kake nufi, Allah ya matse ka ka faɗi abin da ke zuciyarka. Yanzu faɗa aka yi maka ka zo kai wa mutane birin birin.
Am hasibal ladhina fi qulubihim maradun an lan yukhrija Allahu abdanahum. Ubangiji ya ce wai tsammanin ka masu damfaran mutane da yaudarar su da baki, Allah ba zai matsi bakin su ba wata rana sai sun faɗi gaskiyar zuciyarsu. Walau nasha'u la arainakahum fala arabtahum bisimahum wa la ta'rifannahum fi lahanil qawl. Da bakin su za su furta abin da suke faɗa. Wallahi inda yan izala suna da wani abu ba annabi ba a gaban su, wallahi sai Allah ya matsu bakin su sun faɗa. Amma ku da kuke da wani abin da ba annabi ba, gashi nan ba ɗaya ba ba biyu ba, Allah yana matsan bakin ku kuna faɗa. Yanzu akwai raini da wulakancin da ya kai ka ce wai annabi yana zama yayi wuridin sunan Shehu Tijjani sau miliyan kullum? Akwai wulakancin da ya kai wannan? Manzo Allah yana zauna, wai Shehu Tijjani ne ya tambayi annabi, ina so ka rinka lazumin suna na sau miliyan 1, ya ce na yarje maka zan yi. To in haka ne waye babba kenan? Waye babba kenan? Ku gaya mana da bakin ku mu ji. Wai babba shi yake kiran ƙarami ko ƙarami ne yake kiran babba? A ka'ida ƙarami ne yake kiran babba. Idan ka ce Shehu ne, annabi yana kiran Shehu, yanzu ka ce wa kenan? Shehu ne babba. Kamar yadda Shehu Ibrahim ya faɗi wannan a cikin littafinsa mai suna Sirrul Asrar, ya ce a ranar lahira manzo Allah zai wuce gaba, tsakaninsa da annabi kawai Shehu Tijjani, amma duk kowa a bayansa yake. Ma'ana kaga ya fi Abubakar, ya fi Umar, ya fi Usman, ya fi Ali. Shi zai wuce manya. Allah ya kyauta. Da haka dai Ubada ibn Samit ya ce manzo Allah ya faɗa a gaban sahabbansa sama da mutum 10, ya ce ku yi min mubaya akan babu shirka, haɗa kowa billahi da Allah shay'an da ɗai, wala tasriqu kuma babu sata. An gane ko? Wala taznumu kuma babu zina. Wala taqtulu auladakum kuma babu kashe ƴaƴaye. Malamai suka ce kisan ƴaƴa a nan abin da ake nufi wa'adul banati, binne ƴaƴa mata da suke da rai. To da haka musulunci ya zo ya hana su. Waɗansu malaman suka ce a kashe sun da suke dan tsoron talauci. Da Allah ya ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, a wata ayar min imlaq, kar ku kashe ƴaƴanku dan tsoron talauci. Wannan ya shafi dukkanin ƴaƴa maza da mata. Amma shi ko wa'adul banati, binne ƴaƴa mata da rai, wannan ya shafi mata ne kaɗai. Su kuma ana musu haka ne wai dan tsoron abin kunya. To ko ma wanne ne daga cikin musulunci ya hana kuma bai yarda da a yi shi ba. Wala ta'atu, kada ku zo bi buhtanin da kire, abin da ba a ji ba ba a gani ba ku kirkira, ko da sunan addini ko da sunan taɓa mutuncin wani. Taftarunahu, wanda kuke ƙago shi baina aidikum, ta gaban hannuwanku, wa arjulikum, da ƙafafuwanku. A nan an ce hannu da ƙafa saboda mafi yawancin ayyukan da mutum yake yi hannu da ƙafa ne suke yi. Amma ana nufin a dunƙule, kar ku yi ƙirƙire, kar ku yi ƙire, kar ku yi ƙage, kar ku yi sharri, ko ƙage da sunan addini don ka ɓatar da mutane. Shine abubuwan da 'yan bid'a suke yi, a ƙirƙiro salati, a ƙirƙiro wani nau'in zikiri, a ƙirƙiro, a ƙirƙiro gashi nan dai. Ko kuma ƙirƙirowa ƙire da ma'anar yi wa wani ƙazafi ko sharri. Wa man yaksib khati'atan aw ithman thumma yarmi bihi bari'an faqad ihtamala buhtanan wa isman mubina. Da haka karkai wani sharri, karkai wani ƙage, karkai wani ƙire, domin wannan yana daga cikin manya-manyan zunubai. Haka nan kar ka ƙirƙiri wani abu da sunan addini, shi ma wannan ba ƙaramin laifi ba ne ba. Wala ta'asu fi ma'rufin, kada ku saɓa wa shugabanninku cikin umarni da suka yi muku wanda bai saɓa wa shari'a ba. Faman wafa minkum, duk wanda ya cika waɗannan sharuɗa daga cikinku, fa ajruhu ala Allah, Allah ne zai biya shi ladansa. Idan baka yi shirka ba, wa zai biya ka ladan? Allah. Idan kai tauhidi, wa zai biya ka ladan? Allah. Idan ka kame baka yi sata ba, wa zai baka ladan kamewar? Allah. Idan ka kame baka yi zina ba, wa zai biya ka? Allah. Idan ka kame baka yi kisan kai ba, wa zai biya ka? Allah. Haka duk wanda ya cika waɗannan sharuɗa, fa ajruhu ala Allah, ladansa yana ga Allah. Waman asaba min zalika shay'a, duk kuma wanda ya aikata wani abu daga cikin waɗannan, ko dai yayi zinar, ko yayi satar, ko yayi kisan kan, Ko ya kiran da sunan addini, ko ya taka wata doka wacce bata saba wa Allah ba, wacce shugabanni suka sa. To manzo Allah ya ce duk wanda yayi wannan, fa uqiba fid dunya, sai aka kama shi aka hora shi a duniya, aka yi masa uquba na laifin da ya aikata, fa huwa kaffaratun lahu, to wannan horon da aka yi masa ya kankare mai zunuba. Mahallin shahid kenan ko? Haka in an je lahira Allah ba zai tada wannan magana ba, magana ta wuce. Wa man asaba min zalika shay'a, amma wanda kuma ya aikata wani abu daga cikin waɗannan abubuwan da aka ce kar a yi a duniya, thumma satarahu Allah, sai Allah ya suturta shi, ya rufa masa asiri, ba a kama shi ba. Yayi zina ba a kama shi ba, ya sha giya ba a kama shi ba, yayi kisan kai ya tsallake ya gudu ya tafi Legas gindin gada ba a kama shi ba. An gane ko? To kai ya ɗauka ya ci banza, kada ya ɗauka ya ci bilis. Fa huwa ila Allah, to yanzu kes ɗinsa ya tashi daga duniya ya koma ina? Lahira wajen Allah. Yanzu fayil ɗin kes ɗin yanzu ba a duniya yake ba, yana wajen Allah. Yana cikin kyasa-kyasan da za a yi review, za a yi bitar su a gobe kiyama na duniya. Domin akwai kyasa-kyasan da da yawa daga duniya za a tafi da su, kuma Allah sai ya yi review ɗinsu, sai an maimaita su. Wani kes ɗin ma wata kotu ta yi hukuncin a duniya amma ta yi kuskure, ta yi ba daidai ba, ta yi son zuciya. To a lahira sai Allah ya ce a ɗauko fayil ɗin wannan kes ɗin a sake bin sa dan a yi adalci. In sha'a afa anhu, a lahira idan Allah ya bi kes ɗin, in ya kama ka da laifi, in ya ga dama sai ya yafe maka. Wa in sha'a aqabahu, in kuma ya ga dama sai ya hora ka horo irin na lahira da wancan laifin da kai a duniya wanda ba a yi maka hukunci ba ka taho da shi lahira. Da haka Ubada ibn Samit ya ce fa baya anahu ala zalika, dukkan mu muka yi wa annabi mubaya'a akan wannan sharuɗa da dokoki da ka'idoji za mu kiyaye, ba shirka. An gane ko? Yanzu babban abin mamaki, shehunan ɗariƙa muna ji muna gani, musamman ta Tijjaniya. Dan sau da dama muna gani a kaset, muna ji a rediyo, ana zuwa ana shiga ɗariƙa, duk da a da ne, ko ba haka ba? A da duk tafsirin da za a yi, musamman na Shehu Ɗahiru a Kaduna, sai an ce a tsaya wani zai karɓi ɗariƙa. To ƙalubalen shine ba za ka taɓa jin wani shehun ɗariƙa in zai ba da ɗariƙa a farko ya ce ban da shirka ba. Ku je duk ku bi. Duk shehun ɗariƙar da ya ba wani ɗariƙa a sharaɗin farko babu magana me ba shirka. Amma ku ga manzo Allah sahabbai in zai ba su musulunci a farko ba me ba shirka. To me yasa? Ku ba mu amsa. Ɗayan biyu ne, saboda ko dai shirka su a wajensu ba matsala ba ne, ko kwa sun gamsu da ita, yin ta a cikin su ba laifi ba ne. Domin idan an ce maka ba shirka, sai kuma aka ce maka ga inda zaka kira sunan Shehu, kai zaka ga an maka tufka da warwara. Da haka asali ma ba a ce ma ba shirka ba, da haka in ka shiga aka ce maka a nan kiran Shehu ake, to dama ai ba a ce maka ba kiran Shehu ba. Da haka dai wannan yake nuna maka cewa in dai addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama za a yi na gaskiya, to dole a yi ta nannaga wa mutane magana akan me? Ba shirka, ba shirka, ba shirka. Wannan sunna ce ta Qur'ani, kuma sunna ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisansa. Qur'ani ayoyi bila adadin Allah yana jan kunnen mu ba shirka, ba shirka. Wa idza akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila la ta'buduna illa Allah wa abudu Allah wa la tushriku bihi shay'a wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'a innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi al-janna ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا ومن يشرك بالله فقد افترى إثما مبينا ومن يشرك بالله فكأنما خر من السماء فتخطفه الطير أو تهوي به الريح في مكان سحيق. Duk gashi nan ayoyi baje-baje suna magana akan ba shirka, ba shirka, ba shirka. Wani lokaci su ambaci kalmar shirka, wani lokaci su ambaci lazumanta. Kar ku kira kowa sai Allah, daidai yake da kakku shirka. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ko dan aike zai aika sai ya ce masa farkon abin da zaka fara yi na wa'azi ga mutane magana kar ai shirka. Da annabi ya tura Abu Musa Yaman, ya tura Mu'azu dan Jabal Yaman, ya ce falaikum awwal ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Farko abin da zaka kira mutane shine tauhidi, kadaita Allah, ba shirka.
Manzo Allah da zai tura wa manya-manyan sarakunan duniya wasiƙa kira zuwa ga musulunci, abin da ya buɗe da shi ayar da take hana shirka. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wala yattakhidha wala nushrika bihi shay'a wala yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Daka in dai addinin Annabi Muhammadu ne, dole akwai maganar ba ne shirka, sai dai ne tauhidi. Zaka muna kalubalantar shehunnai da muƙaddamai ai bitar wannan fom ɗin nan na shiga ɗariƙa da ake cikewa. To sadarar farko a dawo da baƙo, baƙo ya sha ruwan ƙwai, a gyara ta. Amma sai ka zo mutane suna shirka kana magana wai kar su sha taba, kar ka makara a wazifa. Mutumin da yake allantar da wani ba Allah ba, kane masa maganar makara a wazifa. Ina wazifar alhalin yana shirka? Ba cinya ba kafan baya. Ana ga yaƙi suna ga ƙura. Wannan duk yana daga cikin tasgaro na hankali da hangen nesa da tunani. Ai idan shirka ta fita daga zuciyar mutum, to a nan ne kake gina masa alheri. Amma da shirka duk alherin da ka gina gini ne da tubalin toka, a rushe yake. Ko sallar da annabi ya kawo inda shirka ba a karɓa. Wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an wa tasdiya fadhuqul azaba bima kuntum takfurun. Suna shirka da haka sallar su Allah baya buƙata. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Amin. Baka lada.
Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin Kitabul Iman, babun haddathana Abu al-Yaman. To saura hadisi ɗaya babi ɗaya ko? Babun jurhul ajama'i wal ma'adini wal bi'ri jubarun. Babun da yake bayani akan raunin da dabbobi suka yi wa mutum, ko raunin da mutum ya ji shi a wajen haƙar ma'adanai, ko raunin da mutum ya ji shi a rijiya wadda aka haƙa, duk wannan jubarun ya tafi a banza, ai hadarun, babu diya. An gane ko? Kalmar ajma ana nufin albahima, jam'i ne na ajamatu. Ajamatu shine albahimatu, dabbar da bata magana. Shi ajmu din shine rashin magana, baubanci. An gane ko? Baubanci, rashin magana. To dabba bata magana, da haka ita ake kira da al-ajma'u. An gane ko? To da haka idan dabba ta yi wa mutum rauni, in dai ba wani ne ya ingizo ta ba, to wannan raunin ba a biya. Yanzu mutum ne yana kiwon tumakai, kuma gwamnati bata ce a ɗaura awakai ba, yana can gidansa ya saki awakansa suna kiwo a gari. Kawai sai wani rago ya zo wucewa ta gefenka daga cikin ragunansa, kawai sai ya harbe ka da ƙaho, sai ya huda ma jiki, sai jini ɓulɓul, ba za a ce a tafi a kamo mai rago ba, ba ruwansa. Ita dabba laifinta ba a kama mai ita a ce ya biya, sai dai fa idan hukuma ta ce a ɗaura dabbobi shi sai ya sako, to a nan ne za a kama shi in dabbarsa ta yi laifi. Haka nan yanzu da awakai za su taho, mai sai da hatsi, kawai sai wata akuya ta zo ta danna baki ta dumbuji kamar rabin kwano, ba a cewa to wallahi sai mai ita ya biya. A'a, ita dabba ce, tana da yanci ta yawo a gari, sai dai in an sa doka a ɗaure ta to sai a ɗaure ta. Kai kuma mai hankali ne, kai da ka baza kayanka ya kamata ka yi me? Ka kula da kayanka. Da haka sai ka samu wata ƴar kokara ko ƴar sanda-sanda ka riƙe lokacin da kake sai da hatsi. In ka ga akuyoyi sun taho, a rinƙa yin juna signing. Da wani ɓangare na kasuwar hatsi da na ga wasu masu hatsi suna yi, akwai wata akuya suka ce jaruma ce, in ta ɗebo zuga wallahi ba a kare, ba a tare ta. Da haka da ta shigo layin sai dai ka ji ana gata nan gata nan, kuma gata da ƙatoton baki ya ta kwashe rabin kwano in ta dubi. Da haka da ta dumbuji rabin kwano, in ta je ta sake kewa ta dumbuji rabin kwano, sai kaga ta ɗebe ribar buhu. Da haka yanzu buhun kawai zaka sayar a banza ne, amma riba akuyar can ta cinye. Haka zaka ga masu akuya, masu sai da hatsi, da ta shigo sai ka ji ana sainin gata nan gata nan, to kowa sai ya tsaya car ya tsare kayansa. To wannan shine asali, wannan shine ka'ida. To amma inda a ce da dabbar ta taho wani yana gefenta sai ya zungure ta, yana zungurar ta kawai, ita kuma sai ta kawo ma duka, ita ta ɗauka wancan wanda ya zungure ta ne, to a nan shi wannan shi zai biya.
Sawa'an mai ita ne, a'a mai kiwonta ne, a'a ko ma aro ta yayi, kai ko ma mai tafiya ne kawai. Wani mutane wani lokaci zaka ga suna da ganin arha, jaki yana tsaye kawai yana cin ciyawarsa, wani zai zo ya ɗaɗa masa duka. Doki yana tsaye bai maka komai ba, ko akuya, kawai wani zai zo ya ɗuma masa duka. To wani lokaci dabbobin in maka kai musu wannan ɗuma dukan sai su ji kamar cakulkuli kai musu, sai su zabura. To wannan zabura in suka je suka yi wani ta'adi, kai da ka taɓo su kai zaka biya, ba mai su ba. To haka nan da yanzu wani yana kan doki, sai wani ya zo ya zunguri dokin, sai dokin ya zabura sai ya kada na saman sa ya taka. To kai da ka zunguri doki kai zaka biya wannan ta'adin, in kashe shi ma kai zaka biya diyya domin kai ka kashe shi. Wannan shine abin da ake nufi. Amma in ba haka ba, salin alin karatun yankan jaki haka kawai dabba ta zo ta yi barna, to ba a cewa a kamo mai ita ya biya. Ina fata an gane. Shine ma'anar al-ajma'u jubaru. Malamai suka ce akwai abin da aka shafe takadirinsa, al-ajma'u jurhuha jubaru. Ita dabba raunin da ta yi wa mutum ya tafi a banza, ba a biya, sai dai da waɗannan ƙa'idoji da sharuɗa da muka ambata. To haka nan ma'adani. Ma'adani shine inda ake tonan gwal ko ake tonan zina azurfa ko ake tonan kwaranda ko kuza ko dukkan wani abu mai daraja wanda ake tonowa a ƙasa. Masu irin wannan tonan zaka ga suna rami na fitar hankali, kuma ba wai kullum suka yi ramin rufewa suke gobe su zo su sake tona ba, ba a rufe wannan ramin. Tun zamanin annabi haka ake yin sa. Su kansu wani lokaci zaka ga ramin yana rubtawa ya danne su. To idan mutum zai yana haƙa gwal sai ya haƙa wawa keken rami, sai wani ya je ya faɗa, ba a cewa shi da ya haƙa ya biya shi, ba a biya. Da haka ka buɗe idon ka kawai ka kalli gari, in ka je ka rafka rami kai kai wa kanka. To haka nan mutumin da ya tona rijiya a gidansa ko a filinsa ko a wajen da yake na mutane ne suka yi masa izini ya haƙa musu rijiya don a sha ruwa, to duk wanda ya je ya faɗa rijiyar nan ba a cewa wanda ya tona ya biya. Kuma daman normal a al'adar mutanen da rijiyoyi irin wannan ba a yi musu murfi. Za ka zo ka ce to ai da ya tona rijiyar me yasa bai rufe ba? Wannan ma ya rashin mutunci ne. Da ka sha ruwan kai kuma nawa ka biya shi? Haka duk abin da yake na amfanin mutane ne aka yi shi gaba ɗaya don mutane su amfana. In wani tsautsayi ya faru ba a komawa kan wanda ya yi a ce to ai shi ya yi. A'a, yayi ne ai ba don ku faɗa ba, yayi ne don ku amfana ku sha ruwa. Wani sai ka samu lokacin da yake shan ruwan ko na gode bai ce ba, amma lokacin da kila ɗansa ya zo ya saki ɗansa, ɗan ya zo ya faɗa rijiya, kuma zai zo ya kumfan baki, so an haƙa musu rijiya ƴaƴan suna faɗawa. Ku mahaukata ne? Ba ku riƙe ƴaƴanku ba? To da haka dai manzo Allah ya ba mu ka'idoji a irin waɗannan abubuwan mu kiyaye. Malamai suka ce a inda mai rijiya yake biya sai dai in filin ba nasa ba ne, filin karfa karfa ne, filin Allah ya isa, kuma ba da izinin mutane ba ka je ka haƙa musu rijiya, to nan idan wani ya faɗa rijiyar sai ka biya. Ina fata an gane. Hadisi mai lamba ta 1112, hadisu Abi Hurairah radiyallahu anhu, hadisin Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, hakika manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, al ajma'u, dabbobi marasa magana, jubarun, banza ne. Kaga dai a nan akwai wata magana da aka shafe, shine jurhuha jubarun, rauninsu ya tafi a banza, hadarun, babu hukunci a kansa. Wal bi'ru, haka rijiya, jubarun, asarar da ta faru a ita, ita ma wannan banza ne, ba a biya, ba a koma zuwa ga mai ita ce biya. Wal ma'adinu, haka ma'adani inda ake haƙar ma'adanai, jubarun, shi ma in mutum ya samu tsautsayi a wajen ba a cewa wanda ya tona ya biya shi. Wa fir rikazi al khumsu, idan kuma an samu rikazi shine tsintuwar dukiya ta lokacin jahiliya, al khumsu za a ba da 1/5. Kalmar rikaz, rikaz dukiya ce da mutanen da suke ɓoyewa a ƙasa. A da babu banki, an gane ko? To mutanen da yadda suke aje kuɗaɗensu, sukan samu tukunyar ƙasa ne sai su zuba kuɗinsu a ciki. Ita tukunyar ƙasan nan da kuke gani tana daga cikin abin da ke daɗewa a duniya. Ƙasa ba ta cinta. Tukunyar ƙasa sai ta shekara 1000 a ƙasa, ƙasa ba ta ci ta ba. Shine hikimar da yasa ake binne mutane da ita. Tana daɗewa, sai ka je ka tarar kabari na cikin kabarin ya baje ya zama ƙasa, amma ita tukunyar tana nan ba abin da ya same ta. Sai dai kila ta ɓangare, amma tana nan ita bata narke ba. Kamar leda ne a yanzu. Na ji masana suna cewa leda Wannan ledar da kuke gani sai ta shekara 200 a cikin ƙasa bata narke ba, tana daɗewa. To da haka mutanen da idan suna so su ɓoye kuɗin su, kuɗin su daɗe, sai su zuba su a tukunyar ƙasa, sai su ɗaura bakinta, sai su je su haƙa rami wani lokaci a daji, dajin Allah, kawai mutum ya je ya haƙa rami sai ya binne kuɗinsa. To wani wannan binne kuɗin da ya yi sai ya mutu ba wanda ya sani. Wani da ya binne kuɗin ma sai ya sa har shaida, amma yau da gobe saboda daɗewa shaida sai ta ɓace. Da haka wajen ciyawa ta fito, ya zo ya ta tone-tone ya kasa gani. Wani lokaci filin bayan wani ya binne kuɗinsa a ciki, sai kuma gari ya zo ya tadda wajen, sai a zo a yanka fulotai, wani sai ya zo ya sai fulotin wajen, kuma wajen tonawa dan zai yi gini ko zai noma sai ya tsinto wannan kuɗin. Sai abin da ake cewa gobarar titi gaba ta kai shi. Ka sayi fili mu ɗauka 100,000, kuma ka haƙo miliyan 10 a ciki. To irin wannan kuɗin a ƙa'ida idan an tabbatar ba a san waye mai shi ba, musulmi ya tsinta, to ya halatta ya ci kayansa. To amma a ka'idar musulunci ba duka zaka cinye ba, sai ka raba biyar, sai ka ba gwamnati kaso ɗaya, shine harajin, shine khumus 1 over 5. Wa fir rikazi al khumus. Duk inda mutum ya irin wannan tsintuwar, to manzo Allah ya ce ya raba biyar, ya ci huɗu, ɗaya ya ɗauka ya kai wa gwamnati. To kaga wannan magana ce wacce manzo Allah ya riga ya gama ta. Yanzu wata doka da wata gwamnati ba za ta zo ta canja wannan ba. Ba za ka karɓar wa mutane yanzu 2 over 5 ko 3 over 5 ba. Wannan 1 over 5 ɗin tunda annabi ya riga ya hukunta, to magana ta ƙare. Ina fata an gane. Akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi a cikin kitabuz zakka, babun fir rikazi al-khumus. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.